اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Bara ku ɗan matsa mana tebur ɗin nan ba kaɗan. Ɗan kama nan ku ɗan tura shi ɗan dawo da kaiwa kai kaɗan kama kaɗan za ku ja shi wajen ka kaɗan. A'a, dawo da shi dai. Yawa ɗan tura shi kawai da kai yawa wato ina ga yayi haka. Bai kauce muku ba ko? Taib. Karatu a wannan littafi na Miftahu Talibi wanda aka saba yin sa ranar Talata, wato rana ita yau kenan. To ina jin lokacin da na yi tafiya Malam Ali ne ke yin sa. To tunda na dawo ni ne zan ci gaba kamar yadda na saba kafin na yi tafiya. To ya karanta waɗansu daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya ridda, ya wato ya bar musulunci idan ya aikata ɗaya daga cikinsu. To yau za mu tashi akan na 16, takzibu ahadin min al'anbiya'i war rusul alaihimu salatu wassalam. Daga cikin abin da yake sa ridda ko mutum ya zama kafiri bayan kasancewansa musulmi shine mutum ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawan Allah, kamar Annabi Musa ko Annabi Ibrahim ko manzon Allah sallallahu alaihi, ɗaya daga cikin annabawa idan mutum ya ƙaryata shi to ya kafurta. Sai sa Yahudawa suka zama kafirai saboda sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi, sun ma ƙaryata annabi Isa. Kirista kuma sun zama kafirai saboda sun ƙaryata wa manzon Allah. To alhamdulillah mu musulmi sai sa mun yarda da dukkan annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba ma bambancewa mai imani da wannan mu ki imani da wannan. Sai sa mu a musulunci wanda ya zagi annabi Isa ba ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama to abokin gabanmu ne. Wanda ya taba Annabi Musa alaihi salatu abokin gabanmu ne. Kai kowane annabi dai daga cikin annabawa idan mutum ya ci mutuncinsa ko ya zage shi to gaskiya zai bata mana rai kuma zai zama abokin gabanmu. Domin an umurce mu daga cikin rukunan imani an tu'mina bi rusulihi, kai imani da manzannin Allah gaba ɗayansu dukansu, daga na farkonsu har zuwa na ƙarshensu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai yasa na cikin abubuwan da suke mai da mutum kafiri shine ya ƙaryata ɗaya daga cikin annabawa, ko ya ƙi yarda da annabcinsa, ko ya ƙi yarda da manzancinsa, ko dai ya ƙaryata shi dai kai tsaye. Na 17, takzib hadithin sahihin min ahadisir rasul sallallahu alaihi wasallama wa in amila bihi zahiran. Daga cikin abin da yake mai da mutum ya ridda ya zama kafiri shine ƙaryata hadisi ƙwaya ɗaya tak da ya inganta daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya ƙaryata ya ce bai yarda da shi ba to ya zama kafiri. An gane? Sai yasa ƴan mai tatsi ne kafirai ne. Wallahi abun mamaki, shekaran jiya na hau kafafen sadarwa na zamani sai na ga wani yaro daga cikin 'yan mai tatsi ne. Ashe ya riga ya program ɗin ma da kwana ɗaya tukunna sai na gani. Sai lokacin da ya program ɗin yana ƙalubalanta cewa wai a kawo masa wata aya ɗaya tak da ta ce a yi aiki da hadisi ko a yarda da hadisi. Yana ta ƙalubalanta, yana ta ƙalubalanta. To yawanci wanda suke shigowa ƴan uwansa ne ƴan mai tatsi ne. Yawanci kamar haɗa baki da su suka yi koya ne, yanga yawanci ba wani ko malami ɗaya da ya shigo ko daga ɓangaren halin suna, sai na ga kusan kamar duk ƴan mai tatsi ne suke ta buga masa. Eh? O ba sauraron sa ne? Ina gaman kamar an ɗauke shi mahaukaci ne ko? To ko da dai ba mahaukaci ba, jahili ne number one. Kun sai da na gane jahili number one? Daga kalmomin da ya fito bakinsa.
Da ya ce ahadisun nabi, sai ya ce wai ja'u, ja'u. Hadisai kuma ce ja'u, kuma daga da ya je gaba sai ce wai lam yakunu, lam yakunu ahadis kuma. Kaga ya mai da hadisai mutane, har ya ba su wawul jama'a, qala qalu, zahaba zahabu. To shi bai iya bambance wannan, bai bambance da ja'at da ja'u. A hadis kuma ka ce ja'u yana nan a ciki, kuma lam yakunu ahadis. Da ya zo kuma sai ce wai sabbata fi sahih Buhari, sabata ne wai sabbata. Nace kai kai kai, wani jahili ne na ƙarshe. Sai yasa mai yiwa ba wani malamin da ya shigo, amma ni na buga masa ta ƙasa dan tattauna da shi, dan ya bar namban wayansa a jiki, da ya ta buga bai shiga ba. Da na son kalubalance shi, na ce na ji kana cewa wai malamai ba shigo wancan wasu, a to ai su ɗauke kama hukaci ne, su shigo su yi me? A hadis kuma ka ce ja'u, su zo su tattauna da kai akan me? Kuma lam yakunu, su tattauna da kai akan me? Ai kaga bata lokaci ne. To amma ni da ya ce wai a kawo masa aya a cikin Qur'ani da ta ce da inda Allah ya ce ai aiki da hadisi, to shine da akwai wasu ayoyi da nake son wanda ya kawo ɗaya daga cikin ma na so, amma bai fassara su duka ba, ya fara fassara sai ya tsaya. To da na so ya fassara gaba ɗaya mu ji, amma yanzu ba dan ba shi satan amsa ba, sai radda ya sake program ɗin insha Allah dan shiga. Dan yayi ta kalubalanta fa, yana cika baki, in kun isa ku kawo, in kun shin wai babu masu aiki da hadisi ne? Ba masu aiki da hadisi ne? Ina masu aiki da hadisi? Ku fito mana, ku fito mana. She yan wansa yan mai su ce ai ba za su fito ba. Wani ya fito ce wallahi ba za su fito dan babu ne, ba za a samu ba. Allah ya sauwaka. So a taƙaice duk wanda ya karyata hadisin manzo Allah ko da ɗaya kafiri ne. Kafiri ne. Yawwa. Ba zan yi dogon bayani a nan ba, na san zai sake hawa social media din. Kun saka ne wa 'yan shi'a ma. Ko gane ba ne? Yawwa. Ka san shi ai yaƙi ai alharbu khudu'a. Eh, ba za ka fito da makaminka ba sai ranar yaƙi din. Ko gane ba ne? Yawwa. Yanzu ina fito masa da abubuwan sai a je a lakkana masa wani abu daban kuma ya ta jayayya. Allah ya sake program din. Dan ina ji zai sake insha Allah kuma dan shiga. Eh, zan nuna masa akwai ayoyi ma ba aya ba da suka ce aiki da hadisi, ayoyi ma. Yawa. Kuma sai na sashi ya fassara da kansa tukunna. Yawa, sai masa tambayoyi a ciki. Allah ya sauwa, Allah karɓa mu da jahilci. Allah karɓa mu da jahilci. So daga cikin abin da yake mai da mutum kafiri shine ƙaryata hadisin manzon Allah da ya inganta. An gane? Takzib hadithin sahihin min ahadisir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya ƙaryata hadisi ɗaya daga cikin hadisan manzon Allah. Wa in amila biha zahiran, wa in amila bihi zahiran, ko da aiki da hadisin a zahiri amma ya ƙaryata to ya zama kafiri. Ibn Taymiyyah ma haka ya faɗa. Yace wanda ya ƙaryata wani hadisi ko da ya aiki da shi to ya kafurta inda ya ƙaryata. An gane wannan? Yawwa. Kamar mutum ne wajen halatta haram. Idan mutum wani abin da Allah ya haramta sai ka halatta, to ko da baka aikata ba ka zama kafiri. Misali mutum zina, bai yi zina ba sai ce amma zina halal ne, ya kafurta. Shan giya mutum bai sha ba sai ce halal ne, ya kafurta. Riba bai ci ba amma sai ce halal ne, ya kafurta. Halattawan kawai ya mai da shi kafiri. An fahimci wannan? Hakan nan ƙaryata hadisin manzon Allah ko mutum ya aiki da shi amma ya ƙaryata to ya kafurta, aiki da shi ba zai masa amfani ba. An gane wannan? Na 18, alistihza'u walisdira'u billahi wa ayatihi wa rusulihi wa kutubihi wa mala'ikatihi tasrihan aw talmihan, tasrihan aw talmihan. Da cin abin da yake mai da mutum ya zama kafiri shine izgili da shegantaka, shine al-istihza wal izdira. Istihza izgili, wal izdira shegantaka.
Billahi, mutum ya shegantaka ma Allah, ko ya izgili ma Allah, ko da ayoyinsa, ko da manzanninsa, ko da littafansa, ko da mala'ikunsa, tasrihan yayi ƙarara ne a fili, au talmiyan, ko ku a'a ya ɗan yi kwana, yayi ishara kawai, to ya kafurta. Wato idan izgilin nasa a fili yayi ƙarara, ko kuma izgilin ya ɗan yi shagube ko habaici, shine talmih, to duk dai yana nan a kafirinsa. An gane wannan? Yawa, don hakan nan misali mu ce ayoyin Allah, mu ce izgili ma wata aya, aya da cin ayan Qur'ani ya mata izgili, to ya kafurta. Sannan daga cikin abin da Qur'ani ya zo da shi, kai abu ɗaya izgili, kamar hijabi ko gemu ko wata sunna, duk kafurci ne. An gane wannan? Ko cikin mala'iku, kai wa mala'ika Jibril izgili kamar da Yahudawa suke yi, ko malakul mauti, ko Azra'il, ko mai hura garga sunan da mutum ya masa izgili ya kafurta. Ko wanda tabai cikin littafin Allah, kamar Az-Zabur, kamar Injil, kamar At-Taurat, kamar Suhufu Ibrahim, Suhufu Musa, da dai sauransu dai, mutum ya izgili ya kafurta. An gane wannan? Saboda haka nan masu izgili ma addini kafirai ne, masu izgili ma Qur'ani kafirai ne, masu izgili ma gemu kafirai ne, masu izgili ma hijabi kafirai ne, masu izgili ma dangala wando kafirai ne. Ko sun yi sallah ba za ta musu amfani ba. Wannan shine gaskiyar magana. Na 19, takfiru sahaba aw sabbihim radiyallahu anhu. Kafirta sahabbai ko zagin su kafirci ne. Da haka duk dan shi'an da ya zagi sahabi ɗaya kafiri ne. Kamar ya zagi Abubakar ko Umar ko Uthman ko Muawiya ko Abu Huraira, duk wanda kuka ji ya zagi ɗaya daga cikin su to kafiri ne, don ya karyata Qur'ani, kafiri ne. Ko matan manzon Allah kamar Hafsa ko Aisha ko Zainab da dai sauransu, ya kafirta wata ko ya zage ta, to ya zama kafiri, ko ya yi sallah ya yi a banza. Sai sa ake ce ma 'yan shi'a kafirai, amma waɗanda me suke zagin sahabbai, amma waɗanda ba su zagin sahabbai ba a ce musu kafirai. Kun gane yadda abin yake? Yawwa, masu zagin sahabbai waɗannan kafirai ne, amma waɗanda su ra'ayinsu kawai na siyasa ne, suna ganin a matsayin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shi jinin manzon Allah ne, suka ga shi ya cancanta ya zama khalifa, iyaka ra'ayinsu kenan. Ba su zagi sahabbai ba, ba su ƙaryata Qur'ani ba, ba su ce Qur'ani akwai na kasuwar ziyada a cikinsa ba, ba su ce mala'ika Jibril ya yi kuskuren annabci ba ne, an aiko shi wajen Ali ibn Abi Talib sai kuskure biya manzon Allah, sai aka ce to a bar masa tunda dai an bashi. Kafirai gurabiya kenan. Da cikin ƙungiyoyin shi akwai gurabiya, su ne waɗannan gurabiya kenan. Wai da manzon Allah da Ali ibn Abi Talib kamar hankaku ne guda biyu masu farin ciki, ai ba za ka bambance kowanne ba. Hankaku guda biyu, tsuntsayen nan, kowanne yana da farin ciki. To kaman da manzo Allah yake da Ali ibn Abi Talib, sai zanto kaman hankaku ne guda biyu. To sai aka aiko manzo Allah ya kawo wa Ali ibn Abi Talib manzanci, Jibrilu aka aiko shi kawo wa Ali ibn Abi Talib, shine annabi, shine manzo da aka zaba. To amma sai ya kuskure saboda kaman da suke da juna, kaman hankaku guda biyu, biyu Muhammadu manzo Allah kenan. To da Allah ya gaga ya ce to tunda an bashi a bar masa, amma da aikan na Ali ibn Abi Talib ne, in ji kafirai yan gurabiya. Allah ya tsine musu albarka. Wato sun kuskurtar da Allah ma. Allah ka tsare mu da bid'a. Na 20 daga cikin abin da yake mai da mutum kafiri, ilqa'ul mushafi aw alquran fil qazurat aw ihanatihi bi awi naw'in min al ihana. Da cikin abin da yake mai da mutum ya zama kafiri, jefa Qur'ani a cikin shara, a cikin kazanta, da gangan ka ɗauki Qur'ani ka jefa kaman a bola ko a tanda ko a kazanta saboda walakanci, ko wulaƙanta alqur'ani din daga cikin wani nau'i na wulaƙanta, kaman Tofa masa yawu, ko share majina, ko kashi, ko share kashi da shi, da dai sauransu. To duk wanda ya wani ya zama kafiri. An gane wannan? To kun ga mun karanta daga cikin abin da na rubuta, littafin da hannuna ne. Mu ɗan koma baya, ai ya kamata na yi bayani. Can wato wanda ya Malam Ali ne ya Malam Ali ne ya bana nan. To amma zan dan koma baya. Kun san abin da yasa dan koma baya? Saboda yana da alaƙar da aka kai ni kurkuku a ciki. Kun gane? Ku duba na 11, 2, 3, 4, 5, 6, 7, na takwas. Na takwas Malam Aliyu ne ya yi shi bayan bana nan. Na takwas shine sabbullahi azza wa jalla aw sabbi rasulihi sallallahu alaihi wa sallam aw mala'ikatihi aw rusulihi alaihi salatu wassalam aw kutubihi aw dinihi. Nace da cin abin da yake mai da mutum ya zama ridda, ya zama kafiri, zagin Allah ko zagin manzon Allah ko zagin mala'iku ko zagin manzanni ko zagin wani littafi cikin littafin Allah ko zagin addini. To ga littafin da ni na rubuta shi da hannuna mai suna Miftahu Talibi, bolin biyu ne. Na rubuta da hannuna. Na ce zagin manzon Allah kafurci ne. To amma ya za a yi to ni da na rubuta wannan da hannuna in zo zagi manzon Allah? Ga dai littafin gashi, bolin biyu ne. Ni da kaina na rubuta a na takwas, na ce zagin Allah ko zagin manzon Allah kafurci ne. Ka san kuma idan mutum ya kafurta, in yayi sallah a banza, in yayi haji a banza, in yayi azumi, kai wala sarfan wala adalan, duk abin da ya ko ƙarami ko babba ba zai masa amfani ba. Anya zan rubuta da hannuna in ce zagin manzo Allah kafurci ne, kuma in zage shi zuwa ci gaba da sallah, in yi aikin banza? Ta kuwa ganin ku me ya faru kenan? Tunda dai ga littafin ni na rubuta da hannuna, kuma tun kafin wannan matsala ta taso na rubuta shi, shi ne ma na yi PhD ɗina a kansa, digiri na uku da na yi a Sudan shi ne. To ya yaka? A'a, ba ku fito da amsa ba. Sharri ne. Sharrin wa? Da 'yan bidiya da gwamnati, da sharrin fitiyan da kuma sharrin ƙaura. Sharrin fitiyan ne da sharrin ƙaura. Ko ba su ba ne? Su ne. Su ne. Da sharrin fitiyan da sharrin ƙaura. Su ne. Amma Allah ya san ban zagi manzon Allah ba. Kuma kun sani. Su ma sun sani. Gashi dai littafi ni na rubuta da hannuna, gashi ni na rubuta da hannuna. Gashi ni na rubuta da hannuna. Ga littafin nan. Miftahu Talibi al-Musamma bi An-Najat fi Ittiba'i Salaf wa Dalalat fi Ittiba'i Al-Khalaf wal Ghuluw fi Salihin. Sunan littafin kenan. Sunan kawai me nuna? Nace ki ne mabudi ne na ɗalibi. A sunan littafin kuma shine tsira yana da cin bin salaf, magabata. Magabata shine manzo Allah da sahabbai. Bata kuma shine ka bi 'yan baya da kuma wuce iyaka ga salihai din wajen musu biyayya, kamar da su Allah, kamar da suke ce in ya safi Allah ku bar tambaya. Ko ba ka ba ne? To ya za a yi rubuta littafi da hannuna in ce a number 8 in ce zagin Allah ko zagin manzo Allah kafurci ne, kai ko ɗaya ma da cin annabawa ko ɗaya da cin littafin da Allah ya saukar ko mala'ikunsa kafurci ne, kuma ni a cewa na zagi manzon Allah. In ban da sharrin ƙaura da sharrin ƴan ɗariƙu. Ko da yake kamar shi ƙaura muna bashi uzuri. Shi muna bashi uzuri. Kun san uzurin da muke bashi? Ba ku sani ba? Jahilci. Jahilci. Amma su ba Su yan ɗariku son zuciya da sharri. Sharri ne. Akan ne ya ba aka kai ni kurkuku sau uku. Sau uku. Majistare wannan ɗan Ahmadiyya, mai aƙidan Ahmadiyya wanda annabci bai ƙare ba, kafirai. Ɗaya cin su ya kai ni. Aka zo aka sake kai ni, wannan ɗan ɗariƙa ɗin ya kai ni sau biyu. Bayan ya kai ni kwana 30 a laifin da ba ni na yi ba, shi da kansa ya ce lauyoyina da suka yi, dan ni ban yi magana ba. Ya ce lauyoyina sun masa shouting, ya ce to contempt of court, an raina kotu. Amma da ya zo wajen ruling sai ce wai ba ni na yi laifi ba, wai lauyoyina ne suka masa shouting lokacin da yake ƙoƙari ya yi ruling. To in ba ni na yi laifi ba, me yasa kai ni na wata guda? Me yasa? Yana nan record ɗin a hannunmu. Ya kai to, wani na ɗaukar laifin wani? A doka ba kai lauya kurkuku ne? Ana kai masa. Me yasa ba kai su ba? Su sun fi ƙarfin doka ne? Nobody is above the law. Laysa hunaka ahadun fawqa al-qanun. To me yasa ba kai su ba ne aka kai ni? Bayan an dawo da ni, ya sake tura ni kwana 9. Saboda wai ba cika sharuɗa ba. A ƙarya, a sharri. To amma mun kai ƙara wurin Allah. Kuma muna bin hanyoyin ma da za mu nemi haƙƙin mutum a duniya. A muna bi insha Allah, muna bi. Za mu nemi haƙƙinmu. Yawa, saboda mu kare 'yan baya masu zuwa. Ko gane ba ne? Saboda mu kare 'yan baya wanda zo su yi da'awa bayan mu mun mutu, mu nemo musu 'yancinsu da haƙƙinsu. An gane wannan? Amma ba ƙaramin sharri aka yi ba. Wa makaru makaran. In rubuta littafi gashi hannuna. Shekara nawa da rubuta shi yau? Har yanzu ma ana ƙoƙari a fitar da su ne gaba ɗaya ma a sayar. A bar sayarwa a kasuwa. Shin abin da mutum ya rubuta shine hujja, ko abin da ya faɗa a baki kuma yana nan yayi ƙarin bayani? Ni fa na faɗa a baki ba na faɗa kuma na yi bayani, na yi bayani ga abin da nake nufi. To yanzu littafin nan bai sai ya zama shaida ma akan abin da na yi bayani akai ba? Ba zai ƙarfafa ni ba? Ga dai littafin shekara nawa da rubuta shi, kuma wannan matsalar azumin da ta wuce bata taso. Ai ya kamata littafin da na rubuta da hannuna ya ƙarfafa magana ta da na yi bayani da baki cewa ga fa abin da nake nufi. Na yi bayani nan, na yi bayani nan, na sake, na sake na maimaita ga abin da nake nufi. Amma duk suka ƙi yadda, suka ce na zagi annabi. Daga baya suka juya suka ce a public disturbance ne. Haka suka faɗa. To za mu je gaban Allah. Wallahi tallahi ban yafe ba. Billahi ban yafe ba kuma dan yafe ba. Ɗalibai na da aka sa musu baƙin ciki na cikin ƙasa da wajen ƙasa da iyalai na aka sa musu baƙin ciki aka je aka tsare. Wallahi akwai mata a Amerika da aka ce mata an kama ni aka wannan matsala, wallahi sai da ta faɗi, yadda aka yi ta asibiti. Wallahi a Amerika take, musulma. Saboda biyayya ma karantarwar da ake, duk tana bibiya. Tana bibiya, ta san komai. Ita ta san ban zagi manzo Allah ba, ta san sharri ne. Wallahi ana ga mata kawai sai ta faɗi. Sai asibiti. Mata nawa suka zo gida suna kuka saboda sun san sharri aka yi mai bayan tsare ne. Duk ya tafi a banza? Duk ya tafi a banza? Ayin kai tunanin zai tafi a banza ma ka yaudari kanka. To yanzu su daga cikin wanda suka yi sharrin, Allah bai fara kama su ba? Allah bai fara kama. Yanzu rasul jariman fa biyu ne. Akwai na malanta, akwai na siyasa. To duk sai Allah ya saka mu. Allah, duk sai Allah ya saka mu. Sha Allahu. Kun raba ni da iyalaina, kun raba ni da kasuwanci na, kun raba ni da sana'a na, kun raba ni da ƴaƴana, kun je kun tsare ni bisa ƙarya, bisa sharri. In rubuta abu da hannuna, in ce zagin annabi kafirci ne. Yana cikin abubuwan da suke sa ridda. Amma na faɗi magana. Dama, wala kaman an min ilhama, kaman an mun wahayi, lokacin da na faɗi wani abu na ce, saura fa ku je ku juya ta. Sai da fa na faɗa, kwatsam sai suka je suka juya ɗin kuma. Ka san bayan Allah abu Allah zai sa, in abu zai samu bayan Allah, Allah kan yakan musu ishara, sai su gane. Sau da yawa bayan Allah muminai ba, In wani abu zai same su, kafin ya same su kan ganewa. Allah sai da na faɗa ce yanzu za ka karfa ku je ku juya magana, suka je suka juya. Wasu har kuɗi an ba su akan wannan matsalar tawa, har kuɗi an ba su dan dai sharrin ya samu magoya baya. Wa dai tuna mana ayan ma da na zo nake bayani ta na cikin azumi? Wajahidu fillahi haqqa jihadi. Sai aka ce mene? Huwa ijtabakum wa ma ja'ala alaykum fi dini min haraj. Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl wa fi hadha liyakuna ar-rasulu shahidan alaykum wa takunu shuhada 'ala an-nas. Ita ce ayar wa aqimus salata wa atuz zakata wa atasimu huwa maulakum. Yawwa, in ayi huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'mal wakil. Nace Allah shine maulanku, shine majibincinku, shine mai taimakonku. Sai nace to ba ma neman taimakon, kun ji inda abun bai taso. Nace Allah shine mai taimakonku, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Nace Allah shine mai taimakonku. Nace to ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Dan Fodiyo. Muka ce kai manzon Allah ma ba ma neman taimakonsa. Iyakarta ba kenan. Wannan ce fa kawai aka ɗauka aka je aka juya ta. Na kuma ƙara da cewa iyaka na abudu, dan a gane wannan aya fa na jawo iyaka na abudu, cewa Allah kai kaɗai muke fita, kai kaɗai muke neman taimako. Tunda Allah kaɗai muke neman taimako, ina ruwanmu da na Inyasi, ina ruwanmu da na Tijjani, ina ruwanmu da na Abdulkadiri, ina ruwanmu da Dan Fodiyo. Na ƙara da hadisi, wai za su alta fas'alillah. Manzo Allah ke ga Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Mas'ud ya ce in zaka roƙa ka roƙi Allah. Manzo Allah bai ce ka roƙe ni ba. Duk wannan na yi ta bayani, na yi ta bayani, amma duk a banza sai da aka kama ni. Sai da aka kama ni. Har ma wani shashasha wai ya ce wai idan an sako ni sai an sako Abdul Jabbar, har rantsuwa yake. To gashi an sako ni ba sako Abdul Jabbar din ba. Sai yaya? Ka zo ka sa a sake kama ni saboda ba sako Abdul Jabbar ba. Matsala ta da Abdul Jabbar ɗaya ce? Ɗaya ce? Ni ban kawo dalilai ba, ban kawo hujjoji ba. Abdul Jabbar maganganun da ya kawo hujja ko ɗaya ya kawo? Ha! Dan yanzu dan maganganun da muke ma baka ji hujjojin da muka kawo ba kan magana ta? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa idza sa'alta fas'alillah amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi. Duk wannan ayoyi abin da na faɗa nan fa haka yake a cikin Qur'ani, cike yake da shi. Me yasa kaga suka kiyaye makabalan? Suka janye. Duk magana na faɗa nan fa haka Qur'ani yake ɗauke da ita. Hatta ƴan izala ma suka ce abin da na faɗa gaskiya ne, sai dai sai dai. To wannan sai dai sai dan aina ku ne. Ko ba haka ba ne? Eh. What he said is true, but din aina ka ne. But the method is not acceptable. My method kenan, usulubi. Sun daina ma, ba dole su daina ba, dama ƙarya ce. Su yan ɗariƙun yanzu ka sake jin wani ya ce na zagi annabi, duk ba sun yi shiru ba. Dama kasuwar ku ne ta ci ta watse. Trade fair ne. Kowa ya koma gida kuma. Ko ba trade fair ba ne? Trade fair. Kasuwar duniya ne ta ci ta watse. In rubuta da hannu a littafin da rubuta da hannu gashi. Ashe Ali ma ya karanta lokacin ina kurkuku ma ya karanta wannan gurin. Sai yasa ce mu koma baya. To sai mun je gurin Allah. Kuma ko mun nisan jifa insha Allah da ya faɗo ƙasa.
Kar ka ga ka ci bulus, wallahi baka ci ba. Wallahi baka ci bulus ba. Wallahi baka ci bulus ba. Inna rabbaka, Allah yana nan yana jiran ka a madakata, zaka kuma iso. Eh, baka ci bulus ba. Yawa, baka ci bulus ba. Kuma wai dan rashin kunya, wai har nema ake wai in ba da haƙuri. Wai in ba da haƙuri. Eh? Wa gwamnati. Na yi mata laifi. Ko laifi mai ne mata oho? Laifi mai ne to? Eh? Ba zagin manzon Allah ba ne? Ba a yi ta ba ne? Shi ne laifin? Lallai akwai aiki ran tashin kiyama. Akwai aiki. A siyasantar da manzon Allah? Manzon Allah ɗan siyasa ne? Wallahi duk wanda ya siyasantar da manzon Allah ba zai gama lafiya ba. Wallahi ba zai gama lafiya. Manzon Allah ya wuce wannan. Ya wuce ai siyasa da shi. Manzon Allah ya wuce ai siyasa da shi. Ba zage shi ba ka ce an zage shi? Alhali siyasa ce? Ha, to amma it's a matter of time. Daɗin gobe saurin zuwa. Daɗin gobe saurin zuwa. Me haƙuri. Me haƙuri. Kuma ni na ji daɗin haƙurin da kuka yi ku lokacin da aka kama ni. Na yi sallah a kurkuku. Ai intentionally aka yi saboda ku yi tashin hankali, saboda ku yi rigima. Ku ce ba ku yadda ba. Ya za a yi sallah a kurkuku haka kawai dan kasafi dan sharri? Amma kuka yi haƙuri. To da na yi sallah kurkukun ban fito ba? To sai me kuma? A kurkukun kuma mun yi idinmu. To me a ciki? Akwai wurin da aka ce kai idi ba za a karɓa ba ne? Mun yi idinmu. Mun yi sallah da sauran ɗaurarru. Har shanu an ci. Kaje shi, kaje wannan, wannan. Har suya mun ci. Idi, masallaci idin kuma ya cika, ya cika, har ma ya fi lokacin ina nan ma. Ko ba ka ba ne? Masallaci idi ya cika ya batse. Mutane ba su ki zuwa ba ko dan bakin ciki ko dan a ce bana nan. Sun zo sun cika wurin, an yi sallah lafiya. Lafiya ka tashi, to sai mu gode ma Allah. A gode ma Allah, lafiya kalau yafi ko ina cika a Bauchi. Allah ya nuna ikonsa. Ko ba ikon Allah ba ne? Dabaran wani ne, wayan wani ne, iyawan wani ne? To alhamdulillah. Allah mun gode maka. So abin da na rubuta da hannuna hujja ne akan kowa. Yawwa, duk wanda ya sake magana ku buge shi da wannan littafin nawa. Ku buge shi da shi. Ku ce duba shafi na 115. Abin da nukta ta 8 ya karanta. Yawwa. Ya karanta. Yanzu hatta su Ibrahim Inyas, su Tijjani, mu ɗauka ma Ibrahim Inyas da ya rubuce-rubuce a je Tijjani a gefe. Me yasa muke kafa hujja a kansa? Littafi. Shi ya rubuta da hannunsa. Ko ba haka ba ne? Littafi shi ya rubuta da hannunsa. Shi ya rubuta da hannunsa. Kaga hujja ne a kansa. To yanzu ni ma ya kamata abin da na rubuta da hannu ya kamata ya zama hujja gare ni ko a kaina. Alqur'anu hujjatun laka aw alaik. To ya kamata wannan littafi ya zama hujja a kaina ko a gare ni. Ko mutuwa na yi wannan sharin ya ci gaba, kaga za a kare ni daga abin da na rubuta. Me yasa yanzu yan ɗariƙu idan sun je sun yi Ibn Taymiyyah sharri da ƙazafi sai mu ci a duba littafinsa? Abin da aka samu a littafinsa shine hujja, ba abin da kuka ƙirƙiro kuka faɗa da baki ba, kuka ci a ba wahabe ne, wai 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 Ibn Taymiyyah shine ba wahabi. Wanda kafin a haifi Abdul Wahhab ya mutu da shekara wajen 700 ko 600, kuma shine zama ba wahabi saboda ɗibganci na 'yan ɗariƙu. Kamar ɗa ne ba a ce ya girmi ubansa, ko jika a ce ya girmi kakansa, kuma wai su ne masu hankali, har suna sufanta wani da rashin hankali. To yanzu kaga abin da Ibn Taymiyyah rubuta da hannunsa, Mu shine hujja, ba abin da wani ya zo ya faɗa da baki masa sharri ko ya masa ƙazafi ba. Kun gane wannan? Abin da Muhammad Abdul Wahhab ya rubuta da hannunsa shine hujja, ba abin da wanda suka zo suka masa ƙazafi, suka masa sharri da baki dan kiyayya ba, dan bambancin aqida. An fahimci wannan? To ni ma ya kamata abin da na rubuta da hannuna bayan na mutu ya zama hujja gare ni. In wani ya zo ya ce Idris ya zagi manzo Allah a shekara ta kaza kafin ya mutu, sai a ce a ga littafinsa Miftahu Dalibi, ƙarya kake yi zundiki. Ya karanta masa. An gane wannan? Yawwa. Amin. Na sha nawa? 18. Na 20 ko? Yawa, na 20. Inkaru shay'in ma'lumin min ad-din bid-darura kas-salati waz-zakati was-sawmi wal-hajji ilah. Zuwa ƙarshe kenan, and so on, shine ilah. An gane wannan? Etc etc ilah. An gane wannan? Suna da yawa. Da cin abin da yake kafurta mutum shine mutum ya musanta wani abu sananne a cikin addini, ka ce baka yarda da shi ba, kaman sallah, kaman zakka, kaman azumi, kaman hajji da dai sauransu. Ɗayan mutum ya ƙaryata ya zama kafiri. Ya ce ya yarda da manzon Allah, ya yarda da Qur'ani, ya yarda kaza, amma bai yarda sallah wajibi ba ne, ya kafurta. Ko ya ce bai yarda da zakka ba. Me yasa Abubakar ya yaƙi mani iz zakati? Me yasa Abubakar ya yaƙi waɗanda suka karyata ba da zakka ba manzon Allah ya rasu, har yayi rantsuwa ya ce wallahi idan mutum ya hana ni tabaibayi, tabaibayi ba shine ake riƙe ake daura dabba da shi ba, ya ce idan zamanin manzon Allah ana ba da shi a matsayin zakka, yau wani ya hana ni shi sai na yaƙe shi. Shi na kai harbin ridda. Da manzo Allah suka ce su ba za su ba da zakka ba, dama suna biyan manzon Allah ne, tunda manzon Allah ya su ba za su bayar ba. Yace zai yaƙe su. Umar ya ce ya za ka yaƙi mutumin da ya yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dan ya hana zakka? Yace wallahi na yaƙe su. Umar ya ce masa ah, manzo Allah bai ce ba umirtu an uqatila nasa hatta shahadu an la ilaha illallah? Ba manzo Allah ne ya ce an umurce ni in yaƙi mutane sai sun shaida ba abun bauta da gaskiya sai Allah, kuma wannan sun shaida da aka yaƙe su? A sai Abubakar ya ce masa ai kaji ya ce wa yuqimus salata wa yutuz zakata, an ce su ba da sallah, su yi sallah, su ba da zakka. Yace wanda ya raba tsakanin zakka da sallah sai na yaƙe shi. Yace zai ba dai sallah amma ba zai ba da zakka ba, sai na yaƙe shi. Allah ya buɗe ƙirjin Umar ya gane, ce da shi za a yi yaƙin, kuma da shi aka yi, ya ba da goyon baya. Su sahabbai dama suka gaskiya su dawo, su jayayya su hujja suke nema, hujja suke nema. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wannan shine. Saka duk wanda ya ƙaryata wani abu sananne cikin addini, ma'lumin min addini bid darura, ya kafurta. Awa, ya kafurta. An fahimci wannan? Tayyib. Na 21, ashakku fi shay'in ma'lumin min ad-din bid-darura. Ashakku fi shay'in ma'lumin min ad-din bid-darura. Mutum yayi kokonto cikin abu ɗaya da ya tabbata sananne a musulunci, ya ce na kokonto. Ni sallan nan mako anya ni wajiba ce ko kullum sai an yi ta kullum? Shin azumin nan mako kai ni fa ina kokonto, kai anya ko ba ko malamai ne suka ƙara mana ba? Ya zama kafiri, ya zama kafiri. Ko umura ko hajji, ce kai anya hajjin nan kuwa anya ba ko ana so mutum ya kashe kuɗinsa ba ne a banza ya tafi wata ƙasa, ya zama kafiri. Aka kokonto cikin wani abu sananne kafirci ne, domin abin da ake buƙata wurinka al-yaqinu al-munafi li shakk, kai yaqini ka samu satanti akan abun. To amma kai kokonto, kamar mutum ya ce yana kokonto, anya manzo Allah ko annabin Allah ne kuwa, anya ko annabin Allah ne, anya, ya zama kafiri, ya zama kafiri. Na 22 ko na 23, as-sujudu li sanamin aw al-awthani Auli ayi makhluqin ka'inan man kana. Auli ayi makhluqin ka'inan man kana. Yin sujjada ma gunki. Kun ji? Sujjada ma gunki ko ma gumaka ko ma wani abun halitta ko shi waye. Na ga rasul jarima ana masa sujjada ibada har ƙasa. Da aka tambaye shi ya ce wai ai wai eh eh wai al'adarsu ne kuma shi karama ne gare shi. Eh eh, karama ce, ya ce karama ce. Kuma wai ba shi ya saka su ba ko? Ba kai ka saka su, me yasa ba kana su ba? Eh, mun ji ba kai ka saka, me yasa ba kana su ba? Manzo Allah me ya ce an ga in mutum ya ga abin da ya saba ma shari'a? Falyughayyiru bi yadihi fa illam yastati ba bal kai magana mana. Me yasa? Me yasa? Ni yanzu zaka zo ka faɗi mun ka gaishe ni ban yi magana ba? Duk lokacin da ka na ce maka haramu. Kaga na hana ka alal qalla. Na hana ka alal qal, na hana ka. Ba shine nace muku lokacin ina Madina ba, alazan Jos, mutanen Jos ne ma. Suka je aikin hajji sai suka je suka ziyarce ni. To akwai malamin mu a Sheikh Abdullah Shamsan, har yanzu yana da rai, malamin mu ne na aqida na tauhidi. Shine suwa bai zo na ma. Muna tare shi kawai sai suka faɗi mu da su gaishe ni. Sai ya ce ya Idris ma haza. A nace a ku da sa wadin bil Islam sababbin musulunta ne. Ba su daɗe da barin kafurci ba. Sai ya bani uzuri, su ma ya ba su uzuri. To in ba sabon musulunta ba ya za ka yi faɗi wa mutum ɗan uwanka? Ya za ka yi faɗi wa mutum ɗan uwanka? Bayan ga hadisai rututu. Wani sahabi ya ce ya Rasulallah, rajulun yalqa akahu, mutum zai haɗu ɗan uwansa musulmi, a yan haniya lahu, zai sunkuya masa? Qala la. Ayu'aniquhu, dai rungume shi, wa yuqabbilu, ya sumbace, ce la. Ayasjudu lahu, ce la. Ayusallimu alaihi wa sabiu, dai ce masa assalamu alaikum, su ya ne ce na'am. Shikenan, shine musulunci. Ko ɗanka ya ce maka assalamu alaikum, ku yi hannu, shikenan, me a ciki? In an faɗi maka daɗin me za ka ji? A baka siffan Allah kake so ko me kake? Kai ma Allah ne? Gaban da muke wa Allah ibada da su za mu gaida mutane? Mu yi ruku'i, mu yi sujjada, mu miƙe, mu tashi, muna girmama Allah. Shi da mu yi sarakunan gargajiya? Shi da mu yi sarakunan gargajiya? Ka duba sarakunan gargajiyan ƙasa ne da ake musu sujjada. Wani ya riƙa zuwa kwance-kwance ma, suna zaune ƙiƙam kaman gumaka ana faɗuwa musu. Malaman su ko mujrimai sun ki su gaya musu? Dan mujrimai ne waɗannan malaman. Malaman fada mujrimai ne. Ya za ka kula kallo ana yi wa sarki sujjada? Ba ku guya ku gudu kuna cewa sarkin haramun ba ne, wannan kafurci ne ma. Su ma suna masa, gaskiya ne, wala su ma suna masa. Su ma suna yi, gaskiya ne mal Allah saka su ma suna yi. Masu ƙaryan suna ma ana musu. Su ma kuma suna yi. Gaskiya ne. Akwai wani malami a nan garin da ake cewa wasu malamin suna da sarkin Sokoto ya zo ko sarkin musulmi ne har kasa ya faɗi marshi ma na gan shi. Kuma yau yana cikin yan izala. Har ma yan bidiya suka ɗauko hoton suna ta yaɗawa a lokacin. Suna ce yan izala kun ce ba a durƙuso, to gashi ga malamin ku. Kuma ni na ga hoton an kawo mini. Kai ma ka gani ko? To kaji. Sun yi ta yaɗawa. A to, ƙungiya ce ai. Ko ba ƙungiya ba ce? To shikenan. Abubuwa nawa ne wanda gashi nan suke ba daidai ba ne. Suna su je su ta ɗaukar hoto da shugabannin ƙasa da 'yan siyasa. Ba haramun ba ne? Ai haramun ne. Hoto haramun ne. Amma za ka ga suna ta ɗaukar hoto da 'yan majalisa ne da shugaban ƙasa ne da waye, ba ruwansu da manyan rigunansu. Wasu riguna ma suna jan ƙasa kiki, musamman waɗannan na yamma ɗin nan. Ka san ɗibgaggu ba waɗannan na yamman nan. Suka ma yanzu ba su da bambanci ba da 'yan gargajiya. Da sallarsu, Da mu'amalansu ba su da bambanci. Yadda ɗan gargajiya dai zo zauna ke kai hakan nan, haka shi ma za su zauna. Ba bambanci. Amma wai haka kuma Ahlus sunna ne. An ɗan yi wani rauni git. An ɗauki carbi an riƙe kaman awar gaji. Wato Allah ka shirye mu shiryen sunna. Wai a ce maka ga abin da manzon Allah ya yi kuma shi kake kyama? Ga abin da manzon Allah ya yi, ya yi umarni da hannu, kuma wai kana kiran kanka Ahlus sunna, kana kyaman sunnan manzon Allah. Manzon Allah ya ɗage suturansa, kai ka sake naka, kuma wai kai ka ce kai Ahlus sunna ne. Wallahi mutanen nan Allah dai azabtar da su da abin da suke faɗa da bakin su yake saba ma sunna din. Kuma suna yaudaran jahilai, suna ruɗan jahilai wallahi. Wallahi jahilai ba san cewa ba kan sunna suke ba ne, wallahi jahilai ba sani ba. Wallahi jahilai ba sani ba. Wallahi jahilai ba sani ba. Wallahi su iya abin da waɗannan malaman suke, wallahi sun ɗauka sunna ne. Sunna ne, wallahi abin da suka ɗauka kenan. Za ga kullum muke fama, can ya balle, toshe, can ya balle, can ya balle. Haka ake ta yi kullum, haka ake ta yi. Alaikum salam.
Malam, akwai shi shugaban waɗannan 'yan ɓangaren
Eh.
irin da yake cewa ana magana akan sutura, sai ya saki alkyabbarsa haka, wannan ita ce kamala.
Ya saki alkeb, Ita ce kamala, na yi ma na gan shi. Shugaban su da na ƙungiya na malaman su na can. Ya sake har kasa kamar izgil, ya ce wai wannan ita ce kamala. Eh, wai ka sake ja ƙasa shine kamala. Shi manzo Allah bai san kamala ba ko? Shi manzo Allah ba kammalalle mai ko? Ga har a cikin risalan da kuke ta tutiyan abi, risala din ta fiqh din. Mi da ya zo kan sutura me ya ce? Nisfu sakai. Yace huwa anzahu li sawfihi wa atqa li rabbih. Yace ka daga suturanka shine mafi tsarki ga suturanka kuma yafi nuna tsoron Allah. Risala gashi nan. Amma dan rashin kunya, lokacin da aka kawo shari'a a Bauchi, wani dan kungiyan ya fito yake cewa to wannan hukunci da ra'ayi na shari'a din a zamanin Ma'azufa dole kar a fita fiqhun malikiya. Kar a fita fiqhun malikiya, wato kar a fita su risala, su askari, su muktasar. To gashi ku kun fita tuntunin da baya baya ma kuka fita. Kuma kun fita, kun take wandunan ku, kun take suturan ku, kun take alkebban ku, kuma kun fita. Kuna ta ɗaukan hotuna? Ba maganan hoto a cikin risala. Izziya ma ba maganan hoto a cikin haramcin hoto, a matanin Izziya ma sai dai kawo maganan hoto. Ce ko dabba ne, a Izziya gashi, amma kun je kuna ta ɗaukan hoto. In an yi magana ku yi tawili, ku ce ai hoto sai wanda aka sassaka. To ƙarya kuke, wace sai wanda aka sassaka? Kawo gurin. Manzo Allah dai amfani da alfazul umum ya ce kullu musawwir, duk mai hoto. To kai ka ce banda na kyamara, kai ka faɗa ba manzo Allah ba. Kai ka faɗa ba Allah ba kuma, kai ka faɗa. Saboda kana hoto, kana son hoto don ka dace da 'yan siyasa, don ka dace da jahilai, don ka dace da sarakunan gargajiya, tunda suna son hoto, ka awwala abin kai tawilinsa. Kuma za ka haɗu da Allah, ka faɗa abin da manzo Allah bai faɗa ba. Manzo Allah kawai ce la'ana Allahul musawwirin, manzo Allah ce Allah ya tsine masu hoto, har kawai faɗa. Da ce a masu sassaka ko masu ginawa ba ko na kim, a hoto duk kawai. Shikenan. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma duk karatun malami ba zai samu haka inda aka wannan istisa'at da suke yi ba. Ra'ayinsu ne. Duk karatun ka ba za ka gani ba. Son zuciya ne. To kaga wake cuta? Jahilai. Wala jahilai su ake cuta da ba su yi karatu ba. Malami ya kawo da kai kan hadisin manzo Allah ya dora ka akan ra'ayinsa. Malami ya kawo da kai kan sunna ya dora ka kungiyarsa, abin da kungiyarsa take so ko take tafiya kai. Allah ya saka mai rigasan nan da alheri, mai Rigasa TV. Muna wani program da shi shekaran jiya, sai yake cewa malam, ba wani abu da yake zama sharri da mafi sharri fa irin ƙungiyoyin nan. Na ce masa haka ne. Na ce masa haka ne wallahi. Ƙungiya ba ita ce mafi sharri. Ta kange magoya bayanta akan wani abu na ƙarya, kuma su yi ta yi sau da ƙafa. Su raba kan al'umma kuma. Wannan nasu ne, wannan ba nasu ba ne. Ko ba ka ba ne? Wannan nasu ne, wannan ba nasu ba ne. Wannan dan ƙungiyar su ne, wannan dan ba ƙungiyar su ba ne. Wannan ahali ne, wannan ba ahali ba ne. Irin su ɗan Tijjanawa kenan. Su duk ƙungiyar ce ai. Duk shagiyar ɗarin ce. A ce maka wannan muridi ne, wannan ba muridi ba. Wannan ahali ne, wannan ba ahali ba. Ko ba haka ba ne?
Su ma yan ƙungiyan haka ne, wannan dan ƙungiya ne, wannan ba dan ƙungiya ba. Sun bi sun raba mutane, sun raba kan mutane. Yanzu yau ni ɗin nan na faɗi magana, ba kowane ɗan ƙungiya ne zai ɗauka ba, sai mai ɗan adalci, kuma kalilun ma kaɗan ne a cikinsu. Majority su ba za su ɗauka ba. Me yasa ba za su kai? Wallahi da yawa mutane sun ƙi gaskiya saboda wanda ya faɗi gaskiyan ba su yarda da shi ba ne, ba ya kasancewarsa ba gaskiya ba ne. Da yawa ga gaskiya sun ƙi ɗauka saboda me? Wanda ya faɗi gaskiya ba ɗan ƙungiyarsu ba ne, ba ɗan ɗariƙansu ba ne, ko ba haka ba ne? Haka ne wallahi, da yawa saboda ba ɗan ƙungiyarsu. Amma ka duba adalci na manzon Allah, har shedan Iblis da ya faɗi gaskiya manzon Allah ce yi a ɗauke ta, gaskiya ne, a ɗauke ta. Kaga iyakan kafurci dai, in aka ce Iblis ai magana ta kare, wanda shi ya fara kafurce ma Allah a duniya shine, amma da ya faɗi gaskiya, amma dan ƙungiya a ai in ka faɗi wani abu ma ya zage ka ma, ya zage ka. Allah sauka, Allah sauka. Ko da yake wai suna ce mana wai ƴan ƙungiyar da ba ƙungiya. Amma ni da za ku bani lokaci, da na saka muku wani magana da Albani ya faɗa haka, Albani wadda Allah ya masa rasuwa, Albanin Zaria. Eh? Da ku bani? Akan masu irin wannan magana din. Allah ya sa in samo shi, Allah ya sa in samo shi. Ko yana ɗaya wannan wayar tawa ne wadda na ba kuke wannan? Ah, yau ka san wayar tawa biyu ne ga ɗaya car. To ina jin ko a cike yake ne? Eh? Bari da zan nema muku zuwa gobe. Ina jera wannan ko da ku ban wannan ko da ana recording da ita. Ana recording da ita. Eh? Mu ci gaba ko? So sukan ce wai dan ƙungiyar da ba ƙungiya. To babu kenan. Wai dan ƙungiyar da ba dan ƙungiya. To in ƙungiyar da ba ƙungiya ne kenan manzo Allah kenan ko? Tunda shi bai da ƙungiya. Shi ma kenan kun sama masa ko? To tunda shi bai da ƙungiya. To rashin ƙungiya ma kun ce ƙungiya ne. Eh, saboda tsaban kin gaskiya. Ko gane ba ne? Yawa. Kamar mutum ne yana fashi, ka zarge shi, sai ce to ai rashin yin fashin ma fashi ne. Ko yana sata ka zarge shi, sai ce rashin yin sata ma sata ne. To kaga kai ma me kenan? Barawo ne. Da Allah hankali zai kama wannan? In bakin gaskiya ba? Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu. Mu je gaba. Ana nawa muke? 23? I'tiqadu ilmil gaibi li nafsi aw li ghairi duna Allah. Duna Allah. Mutum ya kudirce ya yarda cewa wani shi kansa ya san gaibu ko wani ya san gaibu wadda ba Allah ba, wannan kafirci ne. Haka Bin Baz ma ya faɗa. Yace duk wanda ya ce manzo Allah ya san gaibu to kafiri ne. Ba ma manzo Allah ba, wani ma an kace ya san gaibu kai kafiri ne. Haka matsalan ba karama bace. Wanda ya ce wani ya san gaibu, ayoyi nawa ya karanta a Qur'ani ya karyata? Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah. Qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wa ma massani as-su. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu. Ayan Qur'ani duk abin da suka ɗauka ba wanda ya san gaibu sai Allah. To sai ka zo kace ga wani ya so, baka karanta Allah ba, wanda ya karanta Allah me shi? Kafiri ne. Duk wanda ya karanta Allah kafiri ne. Haka wanda ya ce manzo Allah ya san gaibu kafiri ne. Wanda ya ce tela ya san gaibu kafiri ne. Wanda ya ce wani ya san gaibu kafiri ne. Allah shine gaskiyar magana. Ba wanda ya san gaibu sai Allah. Balle ma manzon Allah ma suke ce ya san gaibu, ai waƙiya ta ƙaryata su. Waƙiya ta ƙaryata su. Me waƙiya din? Da aka yi wa matarsa Aisha kazafi. Yazo yana tambayan ta, in kin san kin yi, ki faɗa an roƙa miki Allah. In ya san gaibu dai riƙa tambayar ta, in san kin yi har roƙa. Ga abun wuyanta ya faɗi, aka je ta nema ba samu ba, he raƙumi ne ya danne shi. Zai tura sabon sai su aikin banza, suna ta nema su je ba samu ba, gashi kusa da shi. Haka duk ƙarya ne. Hayaniya ne ta banza ta 'yan ɗariku. Don su nuna waliyansu sun san gaibu. Ko kuma don su ce eh, manzo Allah ya san gaibu, ya san Tijjani yana zuwa. Ya san Bakari yana zuwa, da aka yi ajiye salatul fati. To dan aka ce manzo Allah bai san gaibu, to ya san Tijjani yana zuwa? Ya san Bakari yana zuwa? Ai duk wannan shinkun ne suka kirkiri wannan ƙarya. Ka san dama ita ƙarya, ita ɗariƙa asali akan ƙarya aka gina ta. Asalinta kututu da ƙarya ya fara. Dai na ya fara da ƙarya. To Tijjani ya ce haɗu da Annabi, ya kazatar lama nama. Kiri da kiri. Ba aya ba hadisi. Kuma ita ce kacokan ɗin ɗariƙa. In baka yarda Tijjani ya haɗu da manzo Allah ba, to ɗariƙa babu ita. To kaga asali ɗariƙan Tijjani asalin ta an gina ta kan ƙarya ne. Ko ba gane ba ne? Asalin kututu yasa duk abin da yake tafiya ciki ka samu akwai ƙarya a ciki, saboda kututun ta ƙarya ne dama. Tijjani ya gunduba wa manzo Allah ƙarya. Ya ce haɗu da manzo Allah ya kazatan. Maƙaryaci. Ko ba maƙaryaci ba ne? Sabon manzo Allah, ba manzo Allah ya rasu, akwai da ya taɓa cewa haɗu da shi? Ko Abubakar, ko Umar, ko Uthmanu, ko Aliyu, ko Mu'adhu, ko Abu Hurairah da sauransu, Allah ya ƙara musu da ka taɓa ji wanda ya ce ya taɓa haɗuwa da manzon Allah? Ya kazatan. A ƙiri da ƙiri. In banda Tijjani maƙaryaci. Sai sa Ahmad Al-Ghumari ya ce Tijjani dujal ne, kafiri ne. Kuma Allah ka san ba ɗariƙe ne, ba sufi ne. Ahmad Gumari. Ya ce Tijjani dujal ne, maƙaryaci ne, kafiri ne. Dan ba ɗariƙe ne ba, sufi ne. Malamin hadisi, ya san hadisi. Ya shasha mero Nasiruddin Albani raddi. Ba ɗariƙe ne. To ya raka yi? Yau in mu ne muka faɗi wannan magana sai a ce suna kafirta mutane. A ce ai ya kafirta Tijjani, to mu ba mu muka ce masa kafiri ba. Ni ne ban ce masa kafiri ba, amma Ahmad Gumari ya faɗa, hikaya nake. Wa hakil kufr laysa bi kafir. Ahmad Gumari shi ya faɗa. Yace Shehu Tijjani dujal ne, kuma kafiri ne. Kuma nasu ne. Dan kar wani ya je ya ɗauko ya ce a ai kuna kafirta mutane, to ni ba ni na kafirta shi ba. Ko gane ba ne? Mu ba ma kafirin muayyan. Ma ambaci sunan wani mu ce masa kafiri, mu ba ma wannan aqida, mu ba ma wannan. Kaji? Saura ka je ka yanke wannan bayani kuma ka je ka ɗauko wancan magana Ahmad Gumari ka lafta mini. Kana haka suke yi. Ban gane ba. Eh. Yi gashi na yi wannan na gani mana. Saboda hakan nan abubuwan da suke tafiya kai ya gina akan ƙarya. Tunda ita kututun abun ƙarya ne. A ƙarya aka gina. Yawwa. Manzo bayan ya rasu shekarar 1150 aka haifi Tijjani, kuma shine ka haɗu da manzo Allah. Tun daga wancan lokacin kuma har zuwa lokacin ka ba wanda ya taɓa ce ya haɗu da manzo Allah kiri-kiri, babu a tarihin duniya, babu. Tijjani ya fara wannan ƙaryan, babu. Ko su ba ƴan uwansa ba su faɗi wannan magana ba. Ƴan shi'a ma ba su faɗi haka ba. Duk haukan da suke a cikin Ahlul Baiti ba su ce ga wani Ahlul Baiti ya haɗu da manzo Allah kiri da kiri ba. Duk haukan da ƴan shi'a suke yi da guluwin da suke yi, ba su taɓa cewa ko Ali bin Abi Talib yau ta ƴan shi'a sun ce haɗu da manzo Allah kiri da kiri ba, ba manzo Allah ya rasu. Sai dai da ke karatu jeji da za mu ci gaba da leƙa littafansu. A kasan ai bata ai. Eh. Bari mu je mu samu wurin kwana. Na 24, itiqadu aw iddi'a'u anna lishari'ati al-islamiyya zahiran wa batinan kama taqulu sufiyya al-mubtadi'a wa ghayruha min at-tawa'if ad-dalla. O gane ba ne? Mutum ya kudirce ko ya iddi'ai cewa shari'ar musulunci tana da zahiri tana da baɗini, kamar da sufaye suke yi. Zahirin shari'a Shine musulunci. Baɗininta kuma kafurci. Baɗininta kafurci. Yi. Yanzu a zahiri in ka ce Ibrahim Yas Allah ne, me hukuncin ka a zahiri? Kafiri. To a baɗininsu baka daidai ne. Daidai ne. Ba ku ji wani bafilatanin ba da ake hira da shi? Me ce ku Ibrahim? Ce ku bai ke cewa ce ku Ibrahim. Ya ce ai Allah ne. Ya ce ai Allah ne, ce ku Ibrahim Allah ne. Aka ce, to Ibrahim Yas ya ce shi ma Allah ne. To dama tuntuni ya ce yana nan. Yanzu ne da ya bayyana dan ma mun kire su ganshi, amma da tun can ma yana nan. Aka ce da shi da Allah wa yafi? Wani ya ce Musa ya suke yi. Da shi da Allah. Ya ce ka bar sallah, ka bar azumi, ka zo ka so sheku kawai. Ka zo ka san shehu. Ka bar ma umura, ya ce. Ka bar sallah, ka bar azumi, ka bar umura, ka zo ka so shehu, ya ishe ka. Eh, aka yi faɗa. Ai, wato abubuwan mutanen nan sai dai mu ce kawai Allah ya shirye su. Amma wallahi batan ta wuce duk yadda kake tsammani. Bari ku ji wani, bari ku ji wani yaro. Ga batir ɗin waya na yana so ya ɗauke.
Wallahi, wallahi, Allah, Allah nake ai tashin duniya.
Bari ku ji wannan jahilin.
Zuwa ga dukkan wani maki Shehu Ibrahim da yake faɗin duniya. Wallahi, wallahi, Allah, Allah nake ai tashin duniya a tafi kiyama. A ranar ne makiyan Shehu Ibrahim za ku gane matsayin Shehu Ibrahim, za ku gane girman Shehu Ibrahim, za ku gane Shehu Ibrahim annabi ne ya naɗa shi ya ce mu bi shi. Idan muka je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ran gobe kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala zai ce wa Annabi Muhammad, "Ya Rasulullah, wannan ranan ka ne." Wallahi babu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fara kira sai Shehu Ibrahim. Zai ce wa Shehu Ibrahim, "Ya Ibrahim, yau wannan ranan ka ne." Shehu Ibrahim zai tashi yana tafiyan kasaita. Shehu Ibrahim yana tashi, wallahi babu wa'inda zai fara kira sai mu ƴan failan shi. Zai kira mu ƴan failan shi, mu bi bayan shi, shi kuma ya bi bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fadan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani bincike.
Ba nassi, ba ko ba ruwansa, ba aya, ba hadisi. To wannan da Allah, me ya bambanci da mahaukaci mai ɗiban ragga a bola? Eh? Gara ma wancan da aka ba shi uzuri hauka. To su ne ba? Su ne. Su ne. Su ne. Wallahi, abun tausayi. An batar da su. Allah abun tausayi. Wallahi abun tausayi. Me? Ah, Shehu Ibrahim kan ka bar Afirka, waye damu da shi ma, waye san shi ma, inda ka bar Afirka. Bari ku sake jin sa wannan mahaukacin. Bari ku sake jin sa. Bari ku sake jin sa wannan mahaukacin. Bari in buɗe muku volume ɗin, na kashe wani kar saboda kar wani ya shigo.
Saboda idan ka ga Shehu Ibrahim yana mun kara faɗa muku, saboda haka duk wanda ake ba ku kuɗi a garin Kano, ko ku bar tafiyan faila ku sake Shehu Ibrahim ku bi Annabi sa, wallahi Annabi baya tare da ku, Annabi baya tare da ku. Ko ranar gobe kiyama wallahi ba za ku ga Annabi ba saboda kun ki Shehu Ibrahim. Eh, annabin da ya sake dawowa, Shehu Ibrahim manzan Allah ne. Shehu Ibrahim manzan Allah ne. Saboda haka ina jan kunnen ƴan uwanmu ƴan faila, kar kuɗi ba ta gaban mu, arziki ba ta gaban mu, saboda me? Mun samu soyayyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Shehu Ibrahim. Eh, mu arziki ba ta gaban mu, baka da kuɗin da zaka ba mu bar tafiyan Shehu Ibrahim, saboda me? Shehu Ibrahim manzan Allah ne. Ko an biya maka Makka ka je, wallahi wallahi sai dai ka je Makka a matsayin ka je a matsayin makiyin Annabi, saboda kaki Annabi, kaki Annabi, wato Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim manzan
Kun ji? Ce Shehu Ibrahim manzon Allah ne.
Lalle ya rage masa. Ni ma ka na faɗa. Ya rage ma Ibrahim matsayi. Ya sauko da shi. Tun da ce Allah ne kuma yanzu ka ce manzon Allah ne, ai ka rage masa matsayi. Eh? Kaga kenan shi ƙaramin kafiri ne. In akwai ƙarami. Su manyan ka suka ce ai Allah ne ma, suka ma ce ya mafi Allah ma. Ku bar tambaya in ya sai fi Allah. Saboda haka wannan ƙaramin mulhidi ne. Ƙaramin mulhidi. A Kano yi raddi ne ga 'yan maja. Sun haɗa kai da su, gaskiya ne. Gaskiya ne. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Ai Shehu Ibrahim ya zama musiba ma wannan al'umma wallahi. Musiba ne ma wannan al'umma wallahi. Samuwansa musiba ne. Amin. Amin. Yawa. Ina ga za mu kwana nan insha Allah a karatu na gaba. Za mu abin nan. Za mu ci gaba. Da mu tashi a nukta ta 24. Ru'yatu fadlin li ayi kitabin ala kitabillahi azza wa jalla. Shine za mu tashi. Akwai tambaya? Bismillah. Amin. Bari a gama na abin nan tukunna.
Assalamu alaikum. Wannan ya tambaya ya ce wai meye matsayin wanda ya mutu a bakin daga, alhali kuma wannan yaƙi ba jihadi ba ne, amma shi musulmi ne.
Allah ne ya san matsayinsa. Shikenan. Allah ne ya san matsayinsa tunda ya ce ba jihadi ba ne.
A wannan kuma tambaya ce game da waɗanda suke muzahara ko kuma su fito wani zanga-zanga amma a kashe su, sai su ce mutum ya yi shahada. Me matsayin cewa mutum ya yi shahada?
Wannan yaudara ce ta 'yan Shi'a da suke yaudaran jahilai don su ƙara ingiza su je a kashe su. Mutum ya mutu wajen zanga-zanga da musulunci ka ce ya yi shahada? Ya yi shahada. Me matsayin zanga-zanga ma tukuna a musulunci? To wannan sharrin 'yan Shi'a ne, suna zuga yara ne su je su yi ta zanga-zanga ana kashe su da sunan sun yi shahada. Ai wani ya zo wajen manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, mal jihadu fi sabilillah? Ya jihadi yake a musulunci? Sai ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. Wanda ya je yaƙi don kalmar la ilaha illa ta ɗaukaka bisa kafurci. Shine demonstration. Wanda ya je demonstration ya je ne don kalmar Allah ta ɗaukaka? A wai wanda ya je demonstration ya je ne don kalmar Allah ta ɗaukaka? In ce yawanci wani ma suke kira ya Hussein, ya Hussein, ya Madi, wanda suke shirka, mushrikai suna kiran wani wanda ba Allah ba, ana harbin su. Ka taba jin an je wurin yaƙi wani sahabi yana cewa ya Rasulullah, ana saran sai yana cewa ya Rasulullah? Ka taba ji? Ana mushrikai ne, mushrikai ne suna ta zuga yara ana zuwa ana harbin su a banza, kuma su bi gidajen su ce sun yi shahada, don kana da wani ɗan ka sake ba su je su halakar da shi. Ko ba gaske ba ne? Suna yin gizo mai kan turuwa. Shahada a bar banza ce? Ga wani yana yaƙi, manzo Allah ce dan wuta ne, tare da manzo Allah fa yake yaƙi. Har wani sahabi mamaki kama shi, ya dinga bin sa, ya dinga bin sa. Ƙarshe mutumin da ya je sara ta yi masa yawa, ya furɗa kansa ya mutu. Ya rugu a guje ce ya Rasulullah, ashhadu annaka rasulullah, na tabbatar kai da manzo Allah ne. Manzo ce masa me wannan? Yace qatalar rajulu nafsa, mutumin ya kashe kansa. Ka san wanda ya kashe kansa kuma mai dan wuta ne. Ga kirkira sahabin manzo Allah ran gidan manzo Allah ana yayi shahada, yayi shahada, manzo Allah ce yana wuta. Su yan shi'a su mai da shahada abun banza ne. Yanzu haka ta abin da ake a Palestine ɗin nan, sai ka ji a ce wai shahada yayi shahada, yayi shahada. Shahada bar banza ce. Wanda ya shahada ba in ya mutu sai yayi burin a sake zawo da shi duniya yayi yaƙi a kashe shi. Haka manzo Allah ya faɗa. Da ganin tanadin da aka yi masa. Kuma wanda ya mutum shahada kar ka ɗauka macece ne. Me Allah ya ce? Wala mene? Wala taqulu liman yuqtalu fi sabil amwata bal me yarje ce aya'un. Mutum shahada wasa ne? Me yasa mu Imam Bukhari ya kawo a babin littafin zai ce babun la yuqalu fulanun shahid? Ce ba za a ce wani yayi shahada ba.
Amma mutum ya je mutu wajen zanga-zanga dan yaudara ka ce wai shahada? Demonstration. Ko da ke jahilai ake cuta. Allah jahilai wanda ba san addini ba. Allah wanda ba san addini su da ake yaudarar su. Shahada, kai ka san shahada kuwa? Ka san shahada? Girmanta da matsayinta. Kai, shahidan ma sai da aka kakasa su. Akwai shahidin duniya, akwai shahidul akhirah. Yanzu matar da ta mutu akan gwiwa, an ce ta yi shahada ba? Wadda ruwa ya ci, wadda ciwon ciki ya kashe, wadda annoba ta kashe, duk ba shahada ba ne? Amma wadda gini ya danne ba shahada ba ne? Daidai yake da wadda ya ɗauki takobi ya je ke yakan kafirai? Wadda bai je ke yakan ka, to ai su ma sun kare ta kansu. Wanda ya je jihadi ba a kashe shi ba, ba a masa likafani, ba a masa, haka ake turbude shi, ne ya mutu da jininsa. In mutum ya je shahada, to kuma yasa kuke binne mu na kuɗin da aka harba? Har kuna bin su da kiɗa kamar kiristoci, a ɗauki fulawoyi da akwati irin na kirista. Kai. Allah, wannan bawan Allah ya halakar da matasanmu, Allah ya halakarwa ne, Allah ya halakar da mutane. Gashi ne yanzu ya je Iran ana ta yawo da shi wajen kabarurruka, kabarurrukan ayatotin shaidan. Ayatotin shaidan ne mana. Ayatul lahi, ayatu iblis ne. Da ayatul shaitan. Ana ta yawo da shi kabarurruka. Allah sauwaka. Wallahi ba abin da za ka riƙe tserar da kai sai sunnan manzon Allah. Abin da ya yi ko ya yi umarni ka yi, abin da bai yi ba, bai yi umarni ba, kar ka yi. Shine zaman ka lafiya. In fa kana so ka haɗu da Allah lami lafiya, abin da manzon Allah ya yi ko ya ce ka yi ya tabbata a hadisi ingantacce, ka yi addini ne. Duk abin da bai yi ba ruwanka. Kada ka zama inna, inna rididi. ‘Yan shi'a su zo su jaka, ‘yan tijjaniya su jaka, ‘yan ƙadiriya su jaka, ‘yan maitatsina su jaka, ‘yan maja su jaka, ‘yan ƙungiya su jaka, ‘yan interfaith su jaka, kiristoci su jaka. Ka yi hatara. Allah ka yi hatara. Ƙungiyoyin ɓata suna nan sama da 70, 72 ne, duk wuta za su tafi, ɗaya ne da je aljanna. Ka yi hatara. Allah ka yi hatara. Ka yi hatara. Allah ka yi taka tsantsan. Wallahi ba abin da kai bata arha a wannan zamanin. Bata arha take da shi. Saboda du'at nata, du'a'un ala abwabi jahannam. Man ajabahum qazafuhu fiha. Haka manzo Allah ya faɗa. Ƙarshen zamani masu kira zuwa ga wuta suna nan a bakin wutan suna kira. Duk wanda ya amsa musu kuma za su tura shi ciki. Haka manzo Allah ya faɗa. Suna nan. Du'atu dalala, du'atu sharri suna nan. Kai hattara wallahi. Sake karanta.
Akwai tambayan hukuncin mutumin da ya kwanta haka nan goshinsa a ƙasa amma ba wai ya yi sujada ba kawai, ko wani bacci ko wani kwanta ya huta haka, me matsayin wannan kwanciyar?
Ban gane ba.
Goshinsa a ƙasa, wai sunkuya haka goshinsa a ƙasa amma ba wai sujada ke.
Ban gane yasa goshinsa a ƙasa ba.
Sai ya kwanta ya
Yayi botso kenan? Shi ne yayi botso kenan.
Kuma yana kwanciya sai ya sa goshinsa.
Shi ne kenan ya duba yayi botso kenan. Sai mu ce mata mutanen Nijar. Allah abin da ya ce, wani kasan su Hausa ne da su. Ya ce kowa iya botso mu koma iya leƙawa. To ban gane me hikima ya sa goshinsa a ƙasa ya kwanta ba. Ban gane ba. Wani bacci ne wannan.
Wasu suka yi haka nan, yan sallah misali in suna da zai haka nan kawai, sai goshin ba wai yin sai da haka ba.
To ni ban gane ba to yi wannan.
Wato goshin dai mutum ya taɓa ƙasa. Ba haka ba ne.
Ba fa a sallah fa ya ce ba fa, a'a. Hutawa kawai yake yi. A to dai hutawa ne, in yana jin daɗi aka yi babu laifi. Dai hutawa ne. Dai hutawa ne ba za ka ce da laifi ba. Dai hutawa ne. Mai yiwa ma bai da lafiya in yi haka ne ke samun relax. To ba za ka ce ai laifi ba. Mu je malam. To ai ga wani ma wanda ya fara daga ka ga wani haka na takarda? To gashi malam. Ka nace alaikum salam. To ka tsaya tukuna.
Hoto, eh.
Kwanakin baya akwai wani malami da ya yi magana dangane da hoto. Sai yake cewa hoton bidiyo irin na wannan shi ma ya kamata wai a musu hukunci.
A masa hukunci ɗaya.
Ɗaya da irin wanda ake ɗaukawa.
Eh.
Wai ta yaya za a ware hoto da kawai ake
Eh. Ta yada a ware? Wato kenan in na fahimce ka, malamin ya yarda wancan hoto haramun ne. Yana so ne a haɗa su da na bidiyo ko?
Eh, cewa wannan mai
A'a, baka kai kuwa. Ka ce ya ce ya kamata a ba su hukunci ɗaya. Da hoto da ka ɗauka a zo a manna da na bidiyo ba ce a ba su hukunci ɗaya ba? Dama hukuncin shi wanda ake zo a manna me aka ce shi? Haramun ne? To sai ya fara nisantansa. Idan ya nisance shi ya daina yi, to sai mu zo kuma na bidiyo. Sai a yi bincike na ilimi me hukuncin na bidiyo. A ga me manufan yin su. A'a, shi na dace a ga me manufan yin su. Shin wanda ya hoto irin wannan da ake zo a manna a ɗaki ko a gida, me manufarsa? A gan shi, a san shi ne. Yanzu karatun da muke kyamara da take ɗauka na yanzu, da manufa nake na zuwa zauna don kyamara ta gani? Don kyamara ta gani? Da ga hoto na? Me yasa na zauna? Karantarwa. Kuma yanzu in na kawo ya kawu. Shi kuma wannan ba da ake zuwa manna a gida. Me bambancin na bidiyo na da madubi? In yanzu ka ɗauko madubi za ka ga kanka ba? In ka kau da madubi za ka ga kanka? Yanzu na in na tashi na kau za ku sake gani na? To su waɗannan malaman suna so su rikitar da jahilai ne. Yanzu makariya suke nema. In ka duba kenan sun yadda wancan hoto haramun ne. Ko ga gane ba ne? To tunda yanzu mu ma ga kyamara tana ɗaukan mu, to yanzu mu yadda wannan ma haramun ne, mu zama dutu muna aikata haramun. Ko gane ba ne? In kuma ba haka ba, to in an yadda wannan halal ne, to a yadda wancan ma halal ne. Ai kaga da suke so su je kenan. Wannan yana ake ce masa safsata. Idan mutum dalilin sa ya kare, sai ya kama kame kame. Amma waɗanda ake jin tausayi jahilai, su ne abin tausayi. Amma ni ai baka saka bai sai zo mai magana bai sai zo gaba na ya faɗa ba. A ba zai faɗa ba. Amma ya tara waɗanda suke ba su da karatu a gabansa shi zai gaya musu.
Malam, sai tambaya ta biyu.
Eh. To me tambaya ta biyu?
Tambaya ta biyu, akwai wani malami da na ji kwanakin baya.
Ka daina ce wani malami, ka yi tambaya kawai ka ce abu kaza. Ni ba na so ka ce wani malami.
Masa tambaya ne, malam.
A'a, ka faɗi abun kawai. Me hukuncin kaza, ba ruwanka wani malami kaza, ni ba na son ji.
Tambaya ne akan shin Kiristocin yanzu da na suna bin koyarwa Annabi Isa ko a'a. Sai yake ce, sai aka masa tambaya, sai yake ce shi yana girmama abin da suke kai. Wannan shi ne fahimtarsa.
Yana girmama abin da suke kai, shi musulmi din ya ce yana girmama abin da Kirista suke kai.
Aka masa tambaya.
A dan interfaith ne. Dan interfaith ne. Ka san ba shegiyar ƙungiya mai sharri a wannan zamani kamar ƙungiyoyin nan guda biyu, da interfaith da maja. Su ne. Dan interfaith ne, dan maja ne. Kana girma abin da suke kai, wato da har suke ce Allah Isa dan Allah ne, duk yana girmama ko? Ko ba su Allah uku, duk yana girmama ko? Bautan kuras da suke duk yana girmama ko? Ko malamin addini zai faɗi haka? Dan interfaith ne da Allah. Dan interfaith ne. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda inda awli rahmani. Sama ma tana kishi ma Allah, tana taya Allah fushi. Ƙasa tana taya Allah fushi. Duwatsu suna taya Allah fushi. Sama za ta kece ta fado, ƙasa za ta tsage da abin da ke cikinta, duwatsu za su ruguje in an ce Allah yana da ɗa. Kai baka taya Allah fushi, ana dangana masa ɗa. Manzo Allah ya kidan ya a ce Allah yana da ɗa, zagin Allah ne, kuma ka ce kana girma abin da suke kai. Wannan ni kuna ta da mun tsumina ne. Ka san ni a babin aqida ba na raga wa kowa fa. Wallahi in aka zo ba mu aqida fa, ni ba bana ganin kowa a gabana. Yawa. Duk tsufanka, duk wata shahada, wata takarda ta shahada ta zo da kai kake ɗauke da ita, wallahi ni ba dan ganta ba. Sai na maka hayaki. Wannan shine gaskiyar magana. A babin aqida mu ba mu sassauci. Ba sassaucin a babin aqida. Wannan yan interfaith ne, yan maja ne.
Allah ya sauwaka. Manzo Allah ya ce, yake ga sahabinsa, ya ce ka shaida duk lokacin da ka wuce kabarin wani kafiri, ka shaida yana wuta. Yana wuta. Duk wani kafiri, kafiri shine kuma wanda ya mutu ba kan musulunci ba. To ya ka gani? Ka ce kai kana girmama abin da suke kai ko? To kai ta girmamawa. Allah dai bai girmama ba. Laqad kafara alladhina qalu inna la salisu salasa. Wa ma min ilahin, Allah ya kafirta su. Kai sai ka ta girmama kafirai. Eh, ka girmama su saboda interfaith, saboda maja. Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Ko ba kai faɗa ba ne? Ala la'anatullahi, kai ta girmama su. Allah ya sauwaka. Malam, bismillah, ana kaman kana daga.
Ya dama akan maganar wancan yanzu na ji wanda ya wannan bayani.
Eh. Eh.
Yana son ya kawo shi ne akan maganar hoto haramun.
Eh.
Yace idan ka ce wancan hoto haramun, to ai za ka haramta ma na bidiyo.
Eh eh.
Yawa, tunda ainihin in dai ka haramta wannan, ka haramta wancan, to zuwa za ka haramta ainihin wancan. Har kawo hujjar da su ba su wai ƙarshen rayuwarsu wai sun dawo akan ainihin halal ne. Kaga maganar ke na cewa ana nuna jahilai kenan. Kaga ina maganar gaskiya ne, ga littafai wanda sun rubuta wanda akan maganar a ƙarshen rayuwarsu ma duk sun tafi akan ainihin maganar hoto haramun. A kaga bai kwari eh, ƙwarai bai kwari.
Sheikh Salihu Usaimin ba mun karanta nan ba ne? Wanda aka zo ana so a sa masa shi ba ciwon ya halatta hoto, da ya dawo ya faɗa kare ce hoto haramun ne ko ba?
Eh, ma ƙarshen rayuwarsa ya ce wai halal ne ya ga.
A to wannan kaga ya aka sabun kenan. Shi a ƙarshen rayuwarsa ya dawo cewa hoto haramun ne kowane iri, shi kuma ya ce wai wato shi kaga ya akasa. Kaga wannan rashin tsoron Allah ne.
Ana kawo hujja da Kardawi wanda
To yanzu dan Allah, in ba kazami ba, in ba kazami ba, waye da kafa hujja da Kardawi? Kardawi. Kardawi shugaban yan interfaith din duniya na Gabas ta Tsakiya. Wanda yake kiran Yahuda yake ce ƴan uwansu Yahudawa ba. Shi ne fa ya ce wai inda da a jefa ƙuri'a, inda da zo a jefa ƙuri'a, Allah ma ba zai samu 100% ba, ko ba shi ba ne lokacin da aka yi jefa ƙuri'a a Masar da Isra'ila, ko ba shi ba ne? Gardawi. Gardawi ya halatta riba, ya halatta shiga sinima, ya halatta dido, ya halatta karta, ya halatta shan taba, duk gaje ka rubuta da ta masa na alhalal wal haram da sauran maganganun sa alhalal wal haram. In ba dan ikhwani ba, ya da kan hujja da Kardawi? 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 Dr. Yusuf Kardawi? Dan ikhwan mai lalataccen aqida, bai da mummunar aqida, mai goyon bayan Ayatollah Khomeini, mai goyon bayan Shi'a. Ka rasa duk wanda aka fara reference da shi Kardawi. Da Allah wannan, da Allah ku daina kawo mana irin wannan, da Allah, da Allah, da Allah, Kardawi ne, Kardawi. Wani mai wata mai ita mai kai da Allah. Amin.
Amma da ina so in yi magana ne akan jahilai.
Eh.
Ina so a jawo hankalin jahilai, duk wanda yake son ya ringa magana a kanka, ya ringa bibiyar cikakken karatuttukanka. Saboda malam, lokacin da ka gama wannan littafin, ka zo a nan gurin ka buɗo wannan babin da aka karanta yanzu.
Eh.
Nan gurin baka manta ba ka buɗe.
Na buɗe na karanta, na tuna.
Ka karanta mana.
Eh.
To duk wanda yake bin asalin karatuttukan tunda
Na can baya sosai kuwa.
lokacin da aka
A tun lokacin ma yana muzakkira ne, ma tun lokacin ma ba buga shi haka ba. Cikin Ramadan din na karanta haka ne. Me yasa nake cewa da wani jahilin dan Shi'a mai ɗaukan wannan taya, farar taya sa kansa ɗin nan? Nace masa baka bibiya na. Baka bibiya na. Kai kawai abin da kake biya an kaji na yi raddi ka ci a kawo maka. Amma yanzu wannan karatu suka da muke yana bibiya, me yasa ma me aka faɗa? Wasu ma ba san ana karanta wasu littafan ba ma. Yanzu littafan Dan Fodiyo nawa muka sauke ana sun ma san da karatu. Wasu a gidan rediyon Bauchi ma mun karanta su. Littafai nawa muka yi? Sai wani abu ai kaga ma yana cikin ƙasar ma mun yi shi. Mun yi shi. Yanzu a Ahkamul Jana'iz da muka gama na Albani, wani ma ya san mun gama shi. Bulugul Maram wani ya san sani. Sifatul Salati na Albani an san ma mun gama shi. Riyadus Salihin wani ma ya san mun gama da shi. Aqtaul Musallin sun san mun gama da shi.
Sifatu salati mana ba ma na Albani ba, na bin ma sun san muka da ta bai lo muka wala ni yanzu da ka sa takwabi a gaina ban san iya da ta da muka sauke su a nan ba, amma mutane ba su sani ba. Tafsirin Janani nawa ne? Sunanin Mahjura da na ɗaya da na biyu duk mun gama da su. Lumatul Itiqad duk mun gama da su. Da don tare duk, amma duk wasu sani ba su. Ya mutu sai ya ce ai to ai karatun malam duka sai raddi. Eh, sai raddi. Tunda shi ya maka daɗi to eh, to sai me? Tunda dai wannan ne maka daɗi ka ji daɗi ka faɗa to haka ne. To sai me? Sai me kuma to? Allah ya sa. Ato. Ato. Balle ma kusan ni akwai waɗanda ma sukan yi wasu maganganu sai na gama ba amfani ma ka ce aka masu raddi ma, ka bar su ma da mutane. Mu yanzu godiya ma da nake ma Allah, wannan da'awan Allah ya sa mata kariya. Akwai da in yayi magana mutane ma sun ishe shi, in dai wannan da'awa ne yanzu kace da ka taba ta. Ba shine yanzu malamai suka ɗauki hasada ba, suka haukace, saboda yanzu mun ba su faɗa ma da mutane. To kaga da'awa ta yi tasiri. Da yawa waɗansu za su zage ni. Yanzu ba ina wannan karuwan da ta fito ta yi abin nan ɗin wani ga wani ɗan gane inda yake ta surfa mata ashar, kin taɓo mana malamin mu, shi ma ɗan gane ne yana talabta mata, yana talabta mata, ya ce ai yayi yawa wannan lafta ɗin, ya ce gobe ma zai fito. Yace eh, kira ta mai warin baki, mai kaza kaza, mai kaza, yana talabta mata, ya ce to ka gani. Wala ni ban san shi ba, wani matashi ne a Ghana tasu, a ƙasar waje yake ko? Ka gani haka Allah yake. Ai na ce maka da yawa waɗansu sun fito sun ɗan cakale ne, ni ban ce komai ba. Sai aka ba su da mutane masu ishe su. A nan Bauchi ma ko da sun yi haka, ban ce komai aka kuma ba dan ce ba, saboda an wuce su. Awwan ma sun ishe su. Wa kafa Allahu almu'minina alqitala. Wani yaƙin ba sai mun yi ba, Allah ya isar mana. Dan in na biye musu kullum ba sai mun mai da radi a nan. In dai na ce wai waɗanda suke zuwa su juya magana ko su yi ƙarya ko cakala, wala dai zanta kullum sai mun mai musu radi. Kuma dama abin da suke so kenan, su shagaltar da mu a daina karantar da mutane, a koma ana kula su, wani ma a fito da su. Ka san wani yana ganin ba za a san shi ba sai in ya taɓa Malam Idris, to nan ne da a san shi. Allah sauka. Wani mai bismillah Abdullahi.
Allah ya ji kan malamin ka Dr. Ahmad Bamba.
Allah ji kan Dr. Ahmad Bamba. Amin amin, da sauran waɗanda suka rasu.
Yana wata magana ya ce komai yanzu a ƙasar nan ya koma maslaha.
Naji na gani.
Illa sunna ne kai wanda yake ba maslaha, amma yanzu an riga an samu matsala ita ma.
Yace masu karantarwa ne yawancinsu yanzu maslaha ne suke nema. Maslaha ko na kuɗi ta ko na mukami ko sai yardar da mutane. Kuma abin da Dr. Ahmad ya faɗa gaskiya ne. Maslaha. Eh, Allah ya maslaha. Mutane ba su duba Allah, ba su kallon Allah. Shine matsala. Allah sauwaka. Kuma maslaha din shaksiya. Maslahatin shaksiya. Allah sauwaka. Alaikum assalam. Eh, kaɗan daga muryanka kaɗan in ji.
Allah ji kan marigayi Albani Zaria.
Allah ji kam Albani Zaria. Eh.
Cikin maganganunsa da yake faɗa,
Cikin maganganunsa da yake faɗa.
yake cewa zuriya da Allah ya basa,
Eh. Eh?
freedom da Allah ya basa na da'awa
‘Yanci da Allah ya bashi na da'awa
shine baya ƙarƙashin wata
baya ƙarƙashin wata ƙungiya
ko wani Alhaji
ko wani Alhaji
ko wasu mutane.
ko waɗansu mutane. Eh.
To gaskiya alhamdulillah mu ma a nan Allah ya ba mu wani.
Eh, mu ma alhamdulillah muna godiya ma Allah.
Haka muna ƙara gode wa Allah. Kuma malam, yawanci masu makaranti ko masu maganganu a kanka
Eh.
suna yi ne saboda son zuciya, ba su san gaskiya ba ne.
Eh.
In ka ɗauka duk maganganun da kake faɗa, waɗansu a baya sun faɗe su. Yanzu misali in ka ɗauki kamar Malam Albani, akwai maganganu da ya yi masu zaƙi ma wanda suka fi naka.
Eh. Eh.
Allah ji kan Malam Jafar, shi ma ya yi irin waɗannan maganganu.
Eh. Yanzu dubi kan maganan Falasɗina wannan. Wallahi, tallahi, ni ban san masu Malam Jafar su Albani sun yi magana a kai ba. Lokacin da na yi magana ta. Da na yi magana ta aka zo aka juya ta aka dinga zagi na, sai kwatsa sai ga maganganun Albani na Jafar duk yana tafawa kuma daidai da nawa. Ah, to dama idan magana ai gaskiya kwaɗe ce. Ai magana da ne ba na yi akan ilimi ne ba bisa son zuciya ne ba. To yanzu Akwai wani ma har yana kwaikwayon maganar Malam Jafar din. A cikin wanda suka mayar mun da raddi, har yana kwaikwayon wai siffan Malam Jafar, yana kwaikwayon maganarsa don a ce dan uwansa ne, saboda suna dan kama kama. To sai gashi Malam Jafar din ya saba masa shi ma. Malam Jafar din ya goyi bayan magana ta, goyi bayan magana ta ne. Yace harkan Falastinawa, ya ce ba na addini ba ne. Yace ba addini a ciki. Yace Yasir Arafat a wurinsa ma da jinin Bayahude da jinin musulmi duk ɗaya ne. Haka Malam Jafar din ya faɗa. To ya kenan? In Albani ne shi ma abin da ya faɗa kenan. To ya kenan? Yanzu da yawa zan yi magana sai ka je ka samu ta dace da wa ta Albani, Almanazari Allah ji kansa, ko na Malam Jafar a nan. In ka je na Saudiya kuma ka samu duk yawancin malaman Saudiya ma suna kan magana ta suke. To amma me yasa malaman Najeriya su kuma muke saba da su? Hasada, hasada ce, hasada ce, hasada. Kada a ce wannan magana daga wajen Malam Idris ta fito kuma gaskiya ce, hasada ce. Duk maganar da mun faɗa sai sun samo mata kishiya, ko da ƙarya ne, sai sa suke jin kunya. In na fito da na faɗi magana su fito su yi ta haushi, su yi ta haushi, daga baya gaskiyan ta zo kuma sai ka ji dim sun yi shiru. Sai su yi shiru kuma an wuce wannan. An wuce wannan. Ka tura mu ɗazu ko? Ban samu na duba. Fauzan ko? A Palestine, eh. Ban duba ba. A zan duba. Dan wayan tun da rana ban abin nan ɗin ta kuma. Okay. Kai, ina yaran gidana suke ne ka ne ba ɗaya daga cikin su ne. Je ka da Allah sa mini a caji. Ta yi kusan ɗauki a kashe ta ma kamun a sa caji kamun a sa mu a caji. So gaskiyar magana waɗansu hasada ce, wasu kuma ƙungiyanci ne. Saboda bana ƙungiyarsu ko kuma na soki shugabannin ƙungiyarsu. Ah, hatta wannan matsala ma ta taso akan iyaka na abu da iyaka nasa ɗin. Ai waɗansu sun soke ne don bana ƙungiyarsu. Ko ba ka ba ne? Haka ne. Haka ne. Da ina ƙungiyarsu sai sun kara abu. Su ma sai sun taya ni nemo ayoyi. Sai sun taya ni nemo hadisai. Amma kaga sharrin ƙungiya sai suka dinga nemo abin da kuma zai zama akasi na. Allah ya mana Allah raba ka da ƙungiya. In ka samu in baka ta Albanin ne. In kana so ka samu yanci ka fita da hashanin ƙungiya. Yana na ji Albani yana cewa shi ba ya ce ba na ƙarƙashin wani shege. Haka ma ya faɗa. Yanzu inda ni na faɗa sai ce na yi zagi. Ku koma gashi nan. Yace ba na ƙarƙashin wani shege ko wani Alhaji ko wata ƙungiya. Albani kenan. Yace yana cikin yancinsa. Allah ya sauka. Na'am. Bismillah. Allah ji ga Albani. Lokacin da ya buɗe masallaci, wasu ‘yan ƙungiya suka zauna suna hira. Ɗaya yana biyo ɗaya labari. Yau fa Albani ya buɗe masallaci. Babu sallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shegiya ƙungiya. Kun ji wannan hikaya? To, wai wannan Albani ya faɗa da kansa ko kana ji ne? Albanin da kansa yake faɗa. Kila ‘yan baya ba ku ji ba. Wai lokacin da Albani ya buɗe masallacinsa ne, sai ‘yan ƙungiya guda biyu suna kusa da wuri suna tattaunawa. Ɗayan da ya biye ma ɗaya labari ya ce yau fa Albani ya buɗe masallaci. Sai ɗan ƙungiya ya ce ai babu sallah. Sai ya ce a shugaban ƙungiya ba fa ya sallah a nan, ya ce akwai sallah. Aje da fatawa take canjawa ko? Tunda shugaba ma yana gurin to akwai sallah. Da baya wurin fa sallah a wurin ma haramun ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin kace ka tura mini to dan gani. Lokacin da muka fara sallan juma'a nan a masallaci lokacin muna tansoma ba mukan yi ƙarfe 1 ɗaya saura ba lokacin duk Bauchi ba da ke a lokacin. Sai wannan ƙungiya fara su kamar wai ai sallan bata yi ba. Lokacin da iyatu ta zo ta buɗe nan ta fara 2:30 sai ya ce akwai sallah, sai wurin ma yake zuwa. 12 ma. 12. Eh? 12 ne cif an gama sallah. Amma da ni ɗaya saura nake aka ce ba sallah. Ta yanzu irin wannan son zuciya da shi wa ake so a je gaban Allah. Da irin wannan son zuciya. Ka riƙa canja fatawa saboda kawai son zuciya. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da irin wannan. Lokaci yayi ina to ka zama na to ga wani can na ƙare.
A gurguje time. Amin ya Allah, amin. Akwai ni'iman da ɗaliban wannan majalisi suka samu, wace ce? Wadda ɗaliban wasu wurare ba su samu ba, ita ce me? Ni'ima ta tauhidi da aƙida. Da su ga duk wanda ke karanta tauhidi da aƙida ga suna son sa, amma su a'a, su kuma a'a, gaskiya ne. Ya dan ƙungiyar su gaskiya ne ba. Ah, yanzu matsalar ta taso da tsakanin Abdulwahab ɗin nan da ni na Kano. Ka san duk wanda suke wancan ɓangaren yawancin su suke magana sun zage ni. Amma ni yanzu ɗalibai na da suka mai da raddi, kaji sun taɓa Abdulwahab? Suka ce malamanmu ne ma. Ko ba ka suke faɗa ba? Amma su ba. Saboda ba yi tarbiyyar su akan haka ba. Ba yi tarbiyyar su ba ne. Yanzu Malam Ali, ka ji abin da ya faɗa. Attashawi, ka ji abin da ya faɗa. Afaka, ka ji abin da ya faɗa. Aminu, ka ji abin da ya faɗa. Aminu Waziri, Jamilu Waziri, Jamilu Waziri, ka ji abin da ya faɗa. Wannan na Jos ɗin nan, Nazir, duk ka ji. Ba wanda ya taɓa Abdulwahab ko ya taɓa mutuncinsa. Amma su ba. Saboda ni ba malamin su ba ne. Saboda ni ba dan ƙungiyar su ba ne. Shi ne kawai karkace wani abu. Da haka nan kasancewa na ba dan ƙungiyar su ba ne, ba dan majan su ba ne, ba dan dariƙar su ba ne. To wannan ya halatta musu zage ni. Zagin ma da ba su biyo dan yan dariƙu ba. To me zaka ce? Sai mu gode ma Allah. Ku ɗaliban nan majalisi ku gode ma Allah. Tunda duk wani mai dan karantar da tauhidi ko suna dai kuna mutunta shi. Yawwa. Ko ba haka ba ne? Yawwa. To amma dai ku sani, sabo da kaza, ba wani mutumi ni da muka alƙawari da ni da shi duk duniyan nan cewa ba zai mayar mun raddi ba, ba zan mayar masa ba. Babu wannan. Babu wannan. Babu shi. A duniyan nan babu shi. Cewa akwai yarjejeniya tsakaninmu da shi, ba zai mayar mun raddi ba, zan mayar masa ba, babu wannan haɗin bakin tare da ni. Yawwa. Ko ka kawo mun ziyara, in ka kauce, akwai wani ya kawo mun ziyara. Ka gane? Na ji yayi wata magana wani dan saita shi, dan saita shi. Eh, amma na san rashin fahimta ne. Tunda dai maganan bai yi ta da zafi ba, shi ma ba dan masa da zafi ba. Ka san ni kamata dini ne tudanu. In kai zafi dan ma zafi. In ka sanya ya dan sauya maka. Yayi magana cikin sanyi amma bai fahimci matsalar ba. A bai fahimce ta ba. Bai fahimce ta ba. Da lokaci yanzu da na kawo muku ita, amma ku bari sai ranar Juma'a. Sako dai isar masa ranar Juma'a insha Allah. Sako dai kai masa. In gani bidiyo na Albani yawa ina yake? Eh, ba laifi mu rufe da shi, kawo mashi mu gani. Na wanda yake a'a ba wannan ba ne. A'a ba wannan ba kai kuwa. Muna maganan wanda yake cewa ƴan ƙungiyan ba ƙungiya, yayi magana akai ba wannan ba. Ka gane? Wanda ya ce ƴan ƙungiyan ba ƙungiya yayi magana akai, ya kuma yi magana akan ƴan umma. Ka gane? Ba wannan magana da yake ce ku ba ku bin ƴan uwanku ba, yake cewa kuma kuna bin ƴan uwanku ne. Ko ba shine wannan kake faɗa ba? To ba shi muke magana ba. Ba shi ba ne. To ta kai to ka zama na ƙarshe last. Amin.
Karantar da mu da kake shekara 20 da ta wuce, akwai littafi da ka sa mana itiqadu Ahlus sunna na Hasan al-Basri.
Eh. Eh, na itikadu Ahlus sunna.
Waɗanda suke yin Ahlus sunna ɗin nan yawanci a ashari'a.
Yan ash'ariya ne.
Suna da aqidar ashari'a.
Eh, gaskiya ne.
A lokacin muka gane wallahi masu iddiyayin sunna akwai aqidar ashari'a.
Ah, to ai yasa alhamdulillah kaga farkon da'a wannan lokacin da dawo daga Madina, na zo na samu yawancin mutane a nan saboda tasirin da malaman zaure yan ash'ariya ne. Muka dinga yi, muka dinga yi, kaga an fahimce ta. To yanzu akwai yan Ikhwanul Muslimun, al ikhwanu al muslimun suna nan da yawa a cikin mutane. Akwai doktoci, akwai farfosi, akwai malamai. Yanzu za mu riƙe musu hayaki domin a gane su, a bar wannan mummunar aƙida ta Ikhwanul Muslimun din. Ko gane ba ne? Yawa, da mu ta yi. Suna nan da yawa, sun saje, kuma suna kiran kansu Ahlus sunna, suna kiran kansu amma babu. Sun fi karkata zuwa ga ina? Ikhwanul Muslimun. Ikhwanul Muslimun ko ba su da aqida. Yawa, in ma suna da ita mummuna ce.
Yawa. In kana son su ma ba za ka yi magana kan aqida ba su. A'a. Su ƴan maja ne. Su ƴan interfaith ne. Kowa ma da jaki da doki zo mu tafi. A taro haɗa kai, a kafa gwamnati. Ƴan neman sulɗa su ne. Allah ya sauwaka. Mu ba mulki muke nema ba. A ba ma neman mulki. Ba ma neman mulki. Ko muna neman mulki? A mu ba mu ce sai an kafa gwamnati ba tukunna zo a yi tauhidi. A tun farkon da'awar manzo Allah kan tauhidi ya fara. Da ya zo na a Makka ba mulki ya fara nema ba. Me ya fara nema? Tauhidi. A kadaita Allah, a tsarkake ayi Allah. To wani mu haka da'awar mu take. Ba mu zo muka fara shi da neman mulki ba kamar Ikhwanul Muslimin. Ba mu zo kuma kamar Shi'a ba. Ka san shi Shi'a su ma haka ne. Su ma mulki suke nema. Sai ga suke ta menene? Demonstration. Zanga zanga. Ko ba haka ba ne? Fito na fito da gwamnatin da ba nasu ba. Fito na ko ba ka suka dinga yi ba ne? Amma yanzu inda ni ina ra'ayin ƴan Shi'a ko Ikhwanul Muslimina, tsare ni da aka yi da Bauchi tana cikin tashin hankali. Wala da an yi tashin hankali. Da an yi ta zanga-zanga, an yi ta ƙone-ƙone, an yi kashe-kashe ma. Tama da ban da wannan aƙidar fa, ban kuma yi tarbiyyar ku akan haka ba fa. Shiru kaman ba kama ni ba. An yi an gama kuma. Insha Allah. Alhamdulillah, mu gode ma Allah. Mugaye abin da suka kulla a zuciyarsu ba su cimma burinsu ba. Ko sun cimma? Ba su cimma ba, kuma insha Allah ba za su cimma ba. Ba su cimma ba, ba za su cimma ba. Kuma duk sharrin insha Allah kansa zai koma, bi izin Allah kansa zai koma. Yawa, kai kai zai koma kan mashaƙiya. Yawa, subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kira mana sallah.